Hausa na Muryar Amurka ke magana daga nan birnin Washington DC. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Maryam Dauda ce tare da Muhammad Baballe Hafiz da sauran abokan aiki muke farin cikin gabatar muku da wannan shirin na rana a yau Asabar 19 ga watan Fabrairu a shekarar 2022. To kafin ku ji abubuwan da muke tafe da su, da farko ga kanan labarai.
An harba bama-bamai daren jiya Asabar a yankin Donbass da ke gabashin ƙasar Ukraine, inda aka yi ruwan bama-bamai da ke haifar da fargabar barkewar wani babban faɗan soji. Shugaban Amurka Joe Biden ya ce shugaban Rasha Vladimir Putin ya ƙudura aniyar mamaye Ukraine. 'Yan sandan Kanada na aiki yau Asabar don dawo da al'amura kamar yadda aka saba a babban birnin ƙasar, bayan da manyan motocin dakon kaya da masu zanga-zanga suka mamaye tsakiyar garin Ottawa sama da makonni 3 don nuna rashin amincewa da dokokin annoba.
To madalla, a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa 'yan bindiga na ci gaba da kai farmaki a wasu yankunan jihar Sokoto a arewa maso yammacin Najeriya, duk da ƙoƙarin jami'an tsaro da kuma alƙawuran da gwamnatin APC ta yi na samar da tsaro. To koya masana harkokin tsaro ke gani za a iya shawo kan wannan matsalar?
In shugaban ƙasa ya shekara magana cewa zai ba da tsaro, 'yan Najeriya suna cewa Allah shi sa. To an haɗi ɗaya, an haɗi biyu, an haɗi uku. Sha'anin tsaro dole sai an haɗa kai, ko babu haɗin kai.
Muna tafa da ƙarin bayani nan gaba. Bayan haka za ku ji cewa gwamnatin jamhuriyar Nijar ta yi ƙarin haske dangane da dalilanta na baiwa sojojin rundunar Takuba da na Barkan mafaka biyo bayan tankiyar diflomasiyyar da ta ɓarke tsakanin gwamnatin sojan Mali da hukumomin Faransa. Sannan kuma za ku ji cewa gwamnatin jihar Borno a Najeriya ta keɓe naira miliyan 100 don tallafawa matasa 152. Kamar yadda muka saba a kowace rana Asabar, yau ma muna nan tafe da shirin A Dawo Lafiya wanda Baba Yakubu Makeri ya shirya zai kuma gabatar. Amma yanzu dai ga labaran duniya kashi na farko.
Jama'a, assalamu alaikum, ga cikakkun labaran duniya, mai karantawa Muhammad Hafiz Baballe. An harba bama-bamai daren jiya Asabar a yankin Donbass da ke gabashin ƙasar Ukraine, inda aka yi ruwan bama-bamai da ke haifar da fargabar barkewar wani babban faɗan soji. Shugaban jamhuriyar Donetsk yau Asabar ya ba da umarnin haɗa kan mazaje da za su gabatar da kansu don shiga aikin sa kai na mayaƙan yankin. An kuma haramtawa maza masu shekaru 18 zuwa 55 ficewa daga jamhuriyar mai ra'ayin Rasha da ke gabashin Ukraine. Ƙungiyar tsaro da haɗin kai a Turai ta ba da wani rahoto yau Asabar cewa an ƙara keta yarjejeniyar tsagaita wuta da aka amince da ita a shekara ta 2015 a Donbass fiye da wanda ya gabata a ranar 12 ga watan Fabrairu. Wasu sassa na Donbass waɗanda suka haɗa da jamhuriyar Luhansk mai cin gashin kanta sun kasance ƙarƙashin mamayar Rasha tun shekaru 8 da suka wuce. Shugaban Amurka Joe Biden ya ce shugaban Rasha Vladimir Putin ya ƙudura aniyar mamaye Ukraine. "Na yi na'am cewa ya yanke shawarar. Muna da dalili na yadda da haka," in ji Biden yayin wani jawabi daga fadar White House jiya Juma'a. Tun da farko dai rundunar sojan Rasha ta sanar da cewa yau Asabar za ta gudanar da gagarumin atisayi na dakaru masu amfani da makamin nukiliya wanda Putin da kansa zai sa ido a kai. Duk da haka Biden ya ce bai yi imanin cewa Putin yana tunanin yin amfani da makamin nukiliya da gaske ba. Mataimakiyar shugaban Amurka Kamala Harris ta gargaɗi Rasha a taron tsaro na Munich na shekara-shekara yau Asabar cewa idan ta mamaye Ukraine, Amurka tare da ƙawayenta da abokanan hulɗa za su sanya takunkumin karya tattalin arziki mai tsanani da ba taɓa gani ba. Labaran yana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. 'Yan sandan Kanada na aiki yau Asabar don dawo da al'amura kamar yadda aka saba a babban birnin ƙasar, bayan da manyan motocin dakon kaya da masu zanga-zanga suka mamaye tsakiyar garin Ottawa sama da makonni 3 don nuna rashin amincewa da dokokin annoba. Tun a jiya Juma'a ne aka fara yunkurin gyaran, kuma an ci gaba da shi har zuwa dare. Tuni dai aka kame huɗu daga cikin ainihin masu shirya zanga-zangar, kuma an kama masu zanga-zanga sama da 100, yayin da ɗaruruwan jami'ai da suka hada da wasu akan doki suka yi layi tare da tura su a hankali daga cikin motocinsu.
An samu arangama da dama jiya Juma'a, an ciro masu zanga-zangar daga cikin motocinsu, kuma wasu waɗanda suka bijire jami'an 'yan sanda sun kama su. Masu zanga-zangar sun nuna halayen cin zarafi wanda ya tilasta wa 'yan sanda ɗaura ɗamara na samar da hanya mai muhimmanci da yammacin jiya, a cewar sanarwar 'yan sanda.
To madalla, kafin ku ji karashin labaran za mu leƙa ɓangaren rahotanninmu. Yankin arewa maso yammacin Najeriya na ci gaba da fuskantar hare-haren 'yan bindiga duk da alkawaran da gwamnatin APC ta yi na samar da cikakken tsaro a ƙasar kafin ƙarewar wa'adinta. Ko a ƙarshen makon nan, 'yan bindiga sun kai farmaki a wasu sassan jihar Sokoto, a cewar wani da ya shaida lamarin. Muhammad Nasir, wakilin Muryar Amurka a Sokoto, ya aiko mana da wannan rahoton.
Lokaci na ta tafiya na karewar wa'adin gwamnatin da ke mulki a Najeriya, kuma jama'a na ci gaba da fuskantar hare-hare daga 'yan bindiga. Ana samun salwantar rayuka da dukiyoyin jama'a, musamman na mutanen arewa, abin da kan iya haifar da ayar tambaya akan ko za a samu cikar alkawalan da shugaban kasa Muhammadu Buhari ya yi na hannun ta kasa mai cikakken tsaro ga gwamnatin da zai miƙa wa mulki. A jihar Sokoto ma da ke arewa maso yammacin ƙasar, a wannan ƙarshen mako mahara sun afkawa ƙauyen Sabon Garin Dole da ke karamar hukumar mulki ta Goronyo, har suka hallaka wasu mutane. Na zanta da wani mazaunin garin wanda shaida ne akan abin da ya faru.
To da sun ka taho, Allah bai kaddara sun ka shigo cikin gari ba, sai dai sun kama zagale reshen na gari, duk wanda Allah ya kaddara sun ka cimma su halbi. Ko wasu mutum biyu nan bakin mangoro zamanin tun da la'asar din ba su ma san abin da ake cike ba, daga can sun kalbi wannan guda biyu. Sannan akwai wani yaro nan cikin fadama kuma na shi ma nan sun kalbe shi. Akwai mutumin barazaki guda ya so da gona ta shi a cikin na huɗu. Akwai mutum uku wanda sun ka halba, guda ga hannu, guda ga kafa, guda shi ma ga hannu. A wasu na asibiti, amma dai su ana sa ran Allah sun da kan kawo na su ita. Tun ku shanu da tumakai na macayi guda biyu wanda ake nan bakin gari sun kabi can wani inda aka ce ma wani gari inda aka ce ma gidan magajiya, sun kabi gida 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 suna bantaliya suna korawa, sun rukuma sun kai da su.
Na nemi zanta bakin rundunar 'yan sandan Najeriya akan wannan batun, amma kakakinta a Sokoto bai ɗauki kiran da na yi masa ba. Na kuma tuntuɓi shugaban karamar hukumar mulki ta Goronyo, Abdulwahab Yahaya Goronyo, wanda ya tabbatar da an kai wannan harin, sai dai saboda baya garin ba zai ce komai ba sai ya ji ya ga abin da ya faru.
Wallahi to yanzu na yi sosai na isa wurin gaskiya.
Kawo zuwa hada wannan rahoton dai na kira wayar sa fiye da ɗaya bai karɓa ba, kuma na tura masa sako bai mai da jawabi ba. Na zanta da mai sharhi akan lamuran yau da kullum, Farfesa Bello Daudon Bada, koya suke kallon samun kai hare-hare ga jama'a, musamman duba da alƙawalan da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi na samar da cikakken tsaro kafin karewar wa'adin gwamnatin sa.
In shugaban ƙasa ya shekara magana cewa zai ba da tsaro, 'yan Najeriya suna cewa Allah shi sa, don an haɗi ɗaya, an haɗi biyu, an haɗi uku. Sha'anin tsaro dole sai an haɗa kai, kuma babu haɗin kai. Hakika ne siyasa ta yi musu muhimmanci da tsaron mutane. Mutane ba su da kwanciyar hankali, ga kuma talauci, sannan ga rashin aikin yi, yanzu kuma ga tsadan mai. Ya ka waɗannan abubuwa sun sha mu 'yan Najeriya kai. Ya zama wajibi gare su suwa kansu hukunci.
Shugabannin ƙananan hukumomi su ne shugabanni mafi kusa da jama'a, sai dai wasu lokuta sukan ƙaurace wa yankunan su su koma cikin birane su bar jama'a na neman agaji, har ma dai 'yan mahara sun kutsa a yankunan su.
Ai suna da kwamitin tsaro ko wace ƙananan hukumi, shugaban ƙaramar hukuma kuma shi a ciyaman. Duk sarakunan da annan da jami'an tsaro membobi ne. Domin sun waye gari kuɗin su can sama ake tahiya da suwa. An kashe su mututus. Shi yasa mutum koyo an ce an zaɓe shi shugaban ƙananan kuma ko kuma an ɗora shi ko an naɗa shi, ba shi iya zama ƙauye inda ƙaramar hukuma ce take. Shugabanci wanda ba na gari ba duk shi ya kama na waɗannan abubuwa.
Yankin Goronyo dai yana gabacin Sokoto, kuma ya taɓa fuskantar harin da ake ganin cewa na ramuwar gayya ne daga 'yan bindiga, wanda ya sanadiyar mutuwar mutane da dama. Matsalar rashin tsaro dai zuwa yanzu ta ɗauki rayukan jama'a da dama tare da ɗaiɗaita yankuna da al'ummomi a arewacin Najeriya. Muhammad Nasir, muryar Amurka, daga Sokoto a Najeriya.
Madalla a gaida Muhammad Nasir da wannan rahoton. Har yanzu dai kuna tare da sashen Hausa na Muryar Amurka daga nan birnin Washington DC. Yanzu kuma ga karashin labaran duniyar.
Wani alkalin kotun kolin jihar New York da ke Amurka a ranar Alhamis da ta wuce ya yanke hukuncin cewa dole ne tsohon shugaban kasa Donald Trump da manyan 'ya'yansa biyu su miƙa kansu ga Attorney General ta jihar kan wani bincike da ake gudanarwa kan yiwuwar aikata zamba a kamfanin Trump Organization. Lauyoyi masu wakiltar Trump da ɗansa Donald Trump Jr.
Da ɗiyarsa Ivanka Trump sun ɗauki mataki don a soke sammacin da aka aika musu na zuwa su ba da bahasi. Sun yi iƙirarin cewa bai dace ba ga Attorney General ɗin ta New York Letitia James ta ci gaba da binciken biyu a lokaci guda. James tana ba da haɗin kai a tuhumar aikata laifuka wanda lauyan gundumar Manhattan ya gabatar. A wani hukunci da ya yanke a yammacin ranar Alhamis, mai shari'a Arthur Engoron ya ce hujjar da Trump ya bayar a shari'ar gaba ɗaya ta wuce gona da iri, kuma Attorney General ɗin tana da iko da ta nemi Trump da 'ya'yansa da su ba da bahasi. India da haɗaɗɗiyar Daular Laraba sun rattaba hannu kan wata yarjejeniya jiya Juma'a, inda ƙasashen biyu ke sa ran ƙara haɓaka kasuwancin ƙasashen biyu zuwa dala biliyan 100 nan da shekaru 5. Wannan da ya shine na farko daga cikin wasu yarjejeniyoyin kasuwanci mara shinge da New Delhi ke hanzarin yi da kammalawa a wannan shekara don faɗaɗa tattalin arzikinta da annoba ta yi wa illa. Masana tattalin arziki sun ce hakan na nuni da gagarumin sauyi daga abin da ya wuce a baya, lokacin da India, wacce ta kare fannoni da dama na tattalin arzikinta da haraji mai yawa, lamarin da ya janyo jinkirin kammala yarjejeniyoyin kasuwancin mara shinge. An dai rattaba hannu akan yarjejeniyar haɗin gwiwar tattalin arzikin ne yayin wani taron koli ta intanet tsakanin Prime Minister Narendra Modi da yarima mai jiran gado na UAE Sheikh Mohammed bin Zayed Al Nahyan.
A gaida Muhammad Baballe Hafiz da ya karanto mana labaran duniyar daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To yanzu kuma za mu sake komawa ɓangaren rahotanninmu. Gwamnatin jamhuriyar Nijar ta yi ƙarin haske dangane da dalilanta na baiwa sojojin rundunar Takuba da na Barkhane mafaka biyo bayan tankiyar diflomasiyya da ta ɓarke tsakanin gwamnatin sojan Mali da hukumomin Faransa. A wani taro da ya haɗa shugaba Emmanuel Macron da wasu shugabannin ƙasashen yammacin Afirka, cikinsa har da Mohamed Bazoum na Nijar, a Larabar da ta gabata a birnin Paris ne aka tattauna wannan batu da ya haddasa cece kuce a wajen jama'a. A wata hira da wakilin Muryar Amurka Sulaiman Mana Barma, ministan horo da koyar da sana'o'in hannu Kasim Mamman Muktar ya yi ƙarin haske akan dalilan amincewa da matakin girke waɗannan sojoji a ƙasar Nijar.
Wannan magana, ina ga mutane kamar yadda suka saba suna so su kawo rudani. Shugaban ƙasa mutum ne mai gaskiya, mutum ne wanda babu wani ɓoyo cikin lamarin shi. Wannan ba wata sabuwar magana ba ce, illa iyakatin da akwai mutanen da kullum su tunaninsu menene za a yi a ta cece kuce. Wannan ba shine ke gaban gwamnati ba, kuma ba shine musamman ke gaban shugaban ƙasa ba, wanda amana da nauyi wanda Allah ya dora mashi, 'yan ƙasa suka dora mashi, shine kan gaba wurin kishin ƙasar nan, shine kan gaba wurin kare lahiya ta al'umman duka 'yan Nijar gabaki ɗaya. Bayan da za a yi ya ɗora Nijar hanya da take ba mai kyau ba, tunda shine gabanta.
Wannan na nufin kenan za a bi ta hanyar majalisar dokoki kafin a baiwa Faransa izinin girke dakarun nata.
Babu wani abu wanda shugaban ƙasa zai yi wanda ba akan doka ba ko ba akan shawara ba. Akwai iko da matsayi wanda constitution ta ƙasa ta bashi, kuma akwai tsari na yadda dukkan doka ta tanada da sauransu. Ba a taɓa saba shi ba jiya, kuma ba za a saba shi ba gobe. Kuma ba abu ba ne na kamar rana guda, tsari ne da shawara da nazari a yi gaugawa murƙushe wannan yaƙi na sunkuru da taimakon Allah.
Shin a yanzu da yardar Nijar waɗannan sojoji na Barkhane za su zo ƙasar, ko kuwa akwai matsin lamba daga ƙasashen sai da yawo da ma ƙasar Faransa?
Kasan wanda ke jagoranci akwai abubuwan da yake hangawa wanda bai jagoranci bai iya hango su, musamman mutum ya sa san rai da adawa. Ba magana ba ce ta Nijar ita kaɗai, magana ce ta Benin, magana ce ta kingin ƙasashe na Sahel, hatta ita kanta Malin magana ce wadda ta shahita, domin ba za a barin ƙofa ba 'yan ta'adda mu su mamaye ƙasashen mu, su mamaye mu, Abin da ya wakana ƙasarsu kusan inda yau kashi 3 cikin 4 na ƙasar riƙe ki ga 'yan ta'adda, mu wannan ya same mu. Idan aka yi haka, sai in ce lokacin ne za a yi ma shugaba Allah wadde. Kenan in za a ake shiri, in ji Hausawa, ba sai an dawo ba.
Kuna ganin Barkan da Takuba za su iya cin galaba a wannan yaƙi da suka shafa shekaru 9 a can baya suna yin sa a Mali, saboda a yau ana zargin waɗannan sojoji da gazawa?
Yaƙi ne na sunkuru wanda mu alhamdulillahi bisa tsari da yanda za su yi bisa wannan iyakoki na wannan ƙasashe wanda ba Nijar ba, tunin mu akwai galaba wadda sojawanmu sun yi galaba. Tare da lalle kama wasu da horonsu ta hanyar ba da labaruka da wasu abubuwa. Amma galaba ga sojawanmu take, duk wanda zai zo zai tarra mu tsaye, zai tarra sojawanmu tsaye.
Madalla a gaida Sulaiman Mana Barma da wannan rahoton. To yanzu kuma za mu leƙa arewa maso gabashin Najeriya. Gwamnatin jihar Borno ta keɓe naira miliyan 100 don tallafawa matasa 152 su zama masu dogaro da kai su kuma kaucewa faɗawa tarkon 'yan siyasa. Matasan dai sun bayyana farin cikinsu tare da jinjinawa gwamnatin ta jihar Borno saboda wannan ƙoƙari. Wakilin Muryar Amurka Haruna Dauda Biu na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton.
Gwamnatin jihar Borno ta keɓe naira miliyan 100 don raba matasa 152 da za su kama sana'o'i daban-daban don kuma su guje wa bangar siyasa su zama masu dogaro da kai. Gwamnan ya ce an raba wannan kuɗaɗe ne cikin wannan mutane 152 za su samu naira 500,000, guda 16 daga ciki za su samu naira miliyan 2 wanda kuma horar da su na wata guda guda kamfanonin kiwon kaji da kiwon shanu da aikin kafinta da kiwon kifi da dai sauran sana'o'i daban-daban. Gwamnan jihar Borno Professor Babagana Umara Zulum ya ce kowannensu zai biya wannan rabin kuɗin ne, sannan kuma a yafi masa rabin kuɗin idan har Allah ya sa ya biya rabin kuɗin. Idan dai za a iya tunawa, a watannin baya ne gwamnan jihar Borno ya haramta bangan siyasa a jihar baki ɗaya. Waɗannan da daga cikin waɗanda aka tsamo don horar da su wannan sana'o'i daban-daban. Ga dai abin da gwamnan jihar Borno Professor Babagana Umara Zulum ke cewa.
A nan garin na san wani yana iya kuma yau shekara 20. Amma ba zai iya saya shinkafa buhu ɗaya ba. To me amfani shi? Abin da muke yi muka yi wannan ba ma son ku ba ne. Amma abin da ba ma so, keke napep ya kori wani fijo ya wuce ana bayan shi. A je gidan kofan member House of Assembly, kofan commissioner, kofan advisor, shi ne abin da ba. Don saboda haka abin da muka ba ku wannan, in kun yi niyya mai kyau, Allah zai taimake ku. Wani yana magana yana cikin ikon magana cikin shekara 5, wallahi ba zai samu 100,000 ba. Yanzu miliyan 100 wannan kun gan kun fara samun ala miliyan 2 2 ma mutane 16, 500,000 mutane 150 da wani biyu. Wannan kuɗin a cikin shekara 3 za mayar da rabi, rabi ba za mayar ba. Wanda ya mayar za bar a ji a yi sana'a.
Shi ma kwamishinan ma'aikatar wasanni da walwalan matasa Honorable Sa'in Buba ya ce an ƙarfafa gwiwan waɗannan matasa ne don su zama masu dogaro da kansu.
Allah ne yake ba da mulki, amma su ne bangan 'yan siyasa, su ne masu jara. To gwamna ya zo ya tuna ya ce me yasa bana gani yaron commissioner ciki, bana gani yaron gwamna yaron na ciki, bana gani yaron perm sec, me yasa yaran nan ba za mu yi su wani abu? Shi yasa gwamna yake to mu zaɓi shugabannin a ciki, a koya musu sana'an yi, mu ba su kuɗi su je su zama mutanen kansu. Daga yau duk mutum da ya kira yaran nan ya kuma ba su za su kai kara ba, ni kwamishina matasa ni ne zan kai karan su. Don yaran nan an riga sun yarda abin da aka koya musu, sun ce tun da Allah ya su ba san ce ashe koyan aiki haka, koyan sana'a haka ba. Saboda haka yanzu matasa ne, gobe wani ya zama kwamishina, wani ya zama perm sec, wani ya zama wani abu. Saboda haka a yin training nasu, mun ba su kuɗi, wani za su yi kiwon kaji, wani su kiwon shanu, wani su kamita. Wannan kujarin da wallahi ko gani na rantse maka, yaron da da ana ce maka kuma shi yayi a kantinsa.
Kawai matasan da suka amfana da wannan kuɗaɗe ke cewa.
Sunana Shanu da Alhaji. Ina murna sosai saboda tun da ake gwamna Borno ba taɓa mai taimako irin shi. Mun yi murna da wannan abun sosai saboda muna nan muna zaune da ya ba mu 100,000, 50,000, yau ya taimaka mana da wani abu. Yau mun ji daɗi.
An ce ku yi kasuwanci, za ku yi kasuwanci
ranar? Daman muna kasuwanci, za mu ƙara ya ƙara mana ƙarfin gwiwa mu ci gaba da kasuwancin mu.
Sunana Obida Liva.
To ya kake ji da wannan taimako da aka baku?
Gaskiya na rasa yadda zan yi magana kai. Tun da aka soma siyasa Borno State tun 1999 mu muka kirkiro youth din, amma babu shugaba da muka taba samu wanda gaskiya ya karɓi youth da zuciya ɗaya kuma yana so ya ga ya canza tunaninsu da rayuwarsu kamar shi Professor Babagana Umara.
Kana ganin wannan taimako zai canza ma rayuwanku?
Gaskiya duk wanda in aka bashi abu kaɗan ya yi godiya, Allah zai albarkace abun komin kankantan shi.
Wasu matasa da suka amfana da kuɗaɗe da gwamnatin jihar Borno ta keɓe kenan ke bayyana jin daɗin su game da wannan tallafi. Haruna Dauda Biu, Muryar Amurka, daga Maiduguri a Najeriya.
Sauraron shirye-shiryen ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC akan mitoci 16, 25 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar kuma za a iya sauraron mu a tashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5. Bayan haka, a koda yaushe za a iya sauraron mu a shafukanmu na yanar gizo a voahausa.com ko kuma sashen hausa.com. Yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Matafiya a dawo lafiya. Jama'a, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirinmu na dawo lafiya. Baba Yakubu Makeri ne daga nan birnin Washington DC nake sallama da ku a daidai wannan lokacin. A yau shirin a dawo lafiya zai ci gaba da tattaunawa ne da wani mai facin tayar mota a birnin Kumasi, Alhaji Dole Special Organizer, akan matsalar rashin ingancin tayoyi da hukumomi suka ce tana haddasa hatsarin ababen hawa a ƙasar da kuma asarar rayuka masu yawa. Alhaji Dole ya ci gaba da ba da shawara ne kamar haka.
To, shawarar nan ba su ne ba su bar hankalinsu ya je kan lole lore duka she tayi. Yau in ba tayi ƙarƙashin lore, lore bai da amfani. Musamman ka je ka sayi lore da tsada, she ka zo ka sayi tayi. Special mu yam zango mu, she mai she ce waƙa mai dabara. Dabara kuma zai kawo babban hilla ne don yau.
Wani irin dabara kenan wani ya zo ya ce ka mai?
Kamar tayi bai da kyau, kaga wani an dinka, wani nanan ya ci ya fude.
O, kuna dinka tayi duka?
Kuna dinka tayi, amma ni ban dinkawa. In ka zo nasiya na zan ma kaman ba tayin nan ya kawo ma matsala, ya kawo wasari, an yi mutuwa ko lorin ka ya bata. Ka duba in ka sai tayi 2 million baka sai ba, she motan ya je ya jawo babban hasari, ka kashe fiye ga 2 million nan. Shi yasa nasiya na zan ba su kaman ba su bar hankalin su ya je kan lori, domin muna zamanin gaba aikin vulcanizing kawai nake yi ba. In ka zo in na duba ƙarƙashin lorin ka in matsala na.
Duba ma karashe direbobi ka yi ma ainihin wato masu mallakan mota nasiha. Mu duba ainihin direbobi da mafi yawancin lokaci ake ba su mota su ja da dai sauransu. Suka zo haka za su ainihin sa iska. Wani shawara kake ba su game da tayoyi da suke amfani da shi?
In na duba in tayin shi bai da kyau, sai in kira shi ce ma tayin nan bai da kyau, ka bar mai motan ka ya sai ma. Sai ya ce wai an ce mai mota ce wai ya yaki zuwa sati, zuwa sati kuma ya kai kuɗin ba sai mai. She sha shi da yake bai son ya je motar yunwa ya ji shi, shi ya ta dabara da shi, wai ka nemi mai wanda shi ma ya tsufa ya sa ma mota ya yi dabara da shi. Shi yasa kullum muna musu magana, ni in ka zo tayin ka bai da kyau ban sa ma iska. Na faɗi ma, don yanzu muna alaka da yan Road Safety. Shi yasa su ma da suka sani da cikin bukunsu suna wayar da mu, abin da mu ma muka sani shi mu wayar da direbobi.
Alhaji Dole Special Organizer kenan a tattaunawarsa da wakilin Hamza Adam. A nan kuma su kuma mun tattauna da wani ɗan kasuwa mai sayar da tayoyin mota, wanda shi kuma ya mana ƙarin bayani akan irin tayoyin mota da ake amfani da su a Ghana. Sai dai ya fara ne da gabatar da kansa kamar haka.
Sunana Alhaji Ahmed Rashid Guruza mai tayi. Gaskiya a sana'a na ne aikin tayi, ina suma wurin shekara 30 kenan. Tayoyi da ake amfani da kansu suna da yawa. Da sanannun tayi da ake faɗi Bridgestone, Michelin. To yanzu saboda China sun shiga cikin kasuwa, tayi ba iya ƙirga sunansu. Daban-daban daban-daban ne tayin, kowane tayi ya iya zo da sunan. Akwai su Long, Long March, Grand Tour, haka dai kake ganin su. Fiya da da asali da aka sani da Britain da Michelin da Bridgestone. To yanzu kasuwan tayi sun yawa. Dalili shine sadan tayi ya sa da aka shiga cikin kasuwa China, tayin China kuma na da yawa kuma ana san su. Shi a matsayina mai sayar da tayi dai, yanzu tayi yayi yawa, brand yayi yawa a cikin ƙasar Ghana.
Na Alhaji, mu duba, kana ganin taya mara inganci na daga cikin abubuwa da ke haifar da haɗurra a wannan yanayi na kullum kwanan duniya?
Gaskiya ne, tayi da yana ciki ƙwarai. Abin da yasa haka nan ne shine da al'amari ya ƙarfi, mutane ba su cika sin sababbin tayi ba. Sai ga mutum ya je ya sai sakan hanta. Sakan hanta nan kuma suna da illa ƙwarai, suke kawo yawancin hatsari. Amma sababbin tayi dai su ne tayin da ke da inganci, in mutum na da su yana rage hatsari. To amma yanzu da ya zama na tayi ya yi tsada, mutum shi je sai sakan hanta. Sakan hanta nan kuma da aka kashi wani yanayi shi da nan ƙasar mu bai dacewa. Da su ga mutum ya je ya sai, in ya sa yana araka da shi, bai jima shi kaji tayi mota ya tayi ya fashe, mota ya accident.
Saboda shi wurin batun ingancin tayi ne gaskiya ne, tsofin tayi suke kama.
Kana ganin ya ɗauki mataki domin ganin an shawo kan wannan matsala?
Eh, da an yi a doki shine matakin da za a doki ne da mutane su yi sababbin tayi, amma sadan shi ya sa mutane da yawa ba su iyawa. Don shi ko gwamnati ya ce zai hasasa mutane ya masa musu sai sabon tayi, bai yi. Don ga masu sana'an kawo sakaran tayin nan, su ma yanzu a sana'ar su kenan. In gwamnati ya ce a bar use tayin su da masu motoci da menene sun kiya, domin ƙarfin sayan tayin nan wani na nan mota ya saura hanya, zai zo ya tambaya wanga sabon tayi a ce gurin na sama, sai je ya samu sakan tayi wanda ke kasa, sai je ya sa mai. Don shi tare wanda an iya, amma yana yi wuya.
Wani shawara za ka bai wa ainihin hukumomi, hasatan dakarun 'yan sanda da dai sauransu, domin ganin su mai da hankali wurin kulawa da wannan harkoki, ganin wannan mataki ya iya ya yi sanadiyar shawo kan wannan matsala?
So ina ji dai da hukuma dai kamar polisai da yan DVLA suke kula da wayan gabatun tayi ya ci da menene da menene, da su ne ya MTTU polisai kenan. To yan license office kuma DVLA suke kula da wurin in za a license motocin. To ko da sun yi wannan, shi na fara gaya maka yanayin nan ya bar in za su yi sun wahala, tare ba ize ba ne, domin mutane ba su iya sai sababbin tayi. Don shi mai shi zo zai wuce kace mai a tayin ga ya ce zai fitar, ya yi wuya. Shi yanda abin ke tafiya kenan.
To a nan ne kuma za mu datsa aya har sai sabon mako idan Allah kan mu kawo muku wani sabon shiri. Yanzu a madadin wakilin namu a birnin Kumasi Hamza Adam da bakinsa da suka hada da Alhaji Ahmed Guruza da Alhaji Dole Special Bogadizer da ba daukacin ma'aikatan sashen Hausa na muryar Amurka, musamman Hailu Haile da ya daidaita mana sautin shiri. Baba Yakubu Makeri daga nan birnin Washington DC yake sallama da ku. A huta lafiya kuma a dawo lafiya.
To a gaida Baba Yakubu Makeri. To madalla, yanzu kuma sai labarai a taƙaice.
Harba bama-bamai daren jiya Asabar a yankin Donbass da ke gabashin ƙasar Ukraine, inda aka yi ruwan bama-bamai da ke haifar da fargabar barkewar wani babban faɗan soji. Shugaban jamhuriyar Donetsk yau Asabar ya ba da umarnin haɗa kan mazaje da za su gabatar da kansu don shiga aikin sa kai na mayaƙan yankin. An kuma haramta wa maza masu shekaru 18 zuwa 55 ficewa daga jamhuriyar mai ra'ayin Rasha da ke gabashin Ukraine. Shugaban Amurka Joe Biden ya ce shugaban Rasha Vladimir Putin ya ƙudura aniyar mamaye Ukraine. "Na yi na'am cewa ya yanke shawarar. Muna da dalili na yadda da haka," in ji Biden yayin wani jawabi daga fadar White House jiya Juma'a. Tun da farko dai rundunar sojan Rasha ta sanar da cewa yau Asabar za ta gudanar da gagarumin atisaye na dakaru masu amfani da makamin nukiliya wanda Putin da kansa zai sa ido a kai. Duk da haka Biden ya ce bai yi imanin cewa Putin yana tunanin yin amfani da makamin nukiliya da gaske ba. 'Yan sandan Kanada na aiki yau Asabar don dawo da al'amura kamar yadda aka saba a babban birnin ƙasar, bayan da manyan motocin dakon kaya da masu zanga-zanga suka mamaye tsakiyar garin Ottawa sama da makonni 3 don nuna rashin amincewa da dokokin annoba. Tun a jiya Juma'a ne aka fara yunkurin gyaran, kuma an ci gaba da shi har zuwa dare. Tuni dai aka kame huɗu daga cikin ainihin masu shirya zanga-zangar, kuma an kama masu zanga-zanga sama da 100. Indiya da haɗaɗɗiyar Daular Laraba sun rattaba hannu kan wata yarjejeniya jiya Juma'a, inda ƙasashen biyu ke sa ran ƙara haɓaka kasuwancin ƙasashen biyu zuwa dala biliyan 100 nan da shekaru 5. Wannan da ya shine na farko daga cikin wasu yarjejeniyoyin kasuwanci mara shinge da New Delhi ke hanzarin yi da kammalawa a wannan shekara don faɗaɗa tattalin arzikinta da annoba ta yi wa illa.
To ma sauraro, da takaitattun labaran muka kawo ƙarshen shirinmu na wannan lokacin, sai kuma an jima da daddare za ku sake jin mu ɗauke da wani sabon shirin. Yanzu a madadin Muhammad Baballe Hafiz da ya taya na gabatar da shirin da Hailu Haile wanda ya haɗa shirin. Ni Maryam Dauda ke cewa ku huta lafiya.